Na shiga uku. Uƙubar lahira musiba ce ga mai laifi akan in ka kwatanta ta da uƙubar duniya. Tazarar da ke tsakanin su budal mashriqaini, kamar tazara da ke tsakanin gabar da yamma. Saboda in ka auna dukkan wani abu da za a ce wannan horon da za a maka ɗan adam ne zai maka, horon ya fi sauƙi akan a ce mala'iku ne za su maka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa da Allah maɗaukin sarki ya saukar da uƙubobi da ake wa bayi a gidan duniya, gata Allah ya musu. Mazinaci a masa bulala tun a duniya, mashayin giya a masa bulala tun a duniya, mazinaci mai aure a jefe shi tun a duniya, wanda ya kisa a kashe shi a duniya. Wannan kisa-kisan sun fi ma sauƙi. Mafi ƙololuwan abin da Ubangiji zai saukan ma na huƙuba shine ce a kashe ka. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi. In ka kashe, a kashe ka. Babu wani abin da za a ƙara ma na huƙuba bayan an kashe ka. Kaga idan an kashe ka, uƙubar ta ƙare. Kuma ƙololuwan abin da za ka shi a kashe kan dama. Idan har ba a ɗauki wannan hukuncin an yi shi a duniya ba, idan ka je lahira, in Allah zai sa mala'iku su hukunta ka, to a lahira ba a mutuwa. La yamutuna fiha wala yahya. Za ka raini tsakanin wata rayuwa da kai baka mutu ba, kai baka rayu ba. To gwanda amma abin da zai kashe ka din, in ya kashe ka shikenan, ai matsalar ta ƙare. A wajen Allah kuma kayi free. Shikenan. In an kashe ka a duniya akan wani laifi da ka Allah, a lahira wani laifin babu shi. Idan har kai zina ba a zane ka a duniya ba, idan ka je lahira in Allah bai yafe maka ba, mala'iku ne za su zane ka. Kai kuma ka san ko a cikin mutane akwai da dukansu ya fi na wani zafi. A samu wani basamudan ƙato baƙi a ce ya maka bulala, ai ba za ka haɗa da mutum laku-laku irin kamar su Malam Ibrahim. Yanzu a ba Malam Ibrahim bulala ya zane ka, ai ba wanda zafi za ka ji ba. Amma yanzu ba tabarakallah aka ba mai suna bulala ya zane ka, ai kai ka san zaka ji a jikinka. Dukan da mai suna zai maka da dukan da Malam Ibrahim zai ma, ai ka san akwai gap. To ka auna fa a cikin mutane ma, idan ƙarfi ya bambanta da girma, duka yana bambanta. Ka kaddara tazara da ke tsakanin ɗan adam da mala'ika. In aka ce mala'ika ne zai zane ka, jikinka tana ji fara ɗaukan dukan mala'ika.